Assalamu alaikum masu sauraron mu. Sannun mu da sake kasancewa da ku a wani sabon littafin namu mai suna Guntun Goro na shahararriyar marubuciyar nan Zainab Habib, wato Maman Islam, wanda ni Hajara zan jagoranci karanto muku wannan littafi tun daga farkonsa har ƙarshensa in Allah ya yarda. Bismillahirrahmanirrahim. Guntun Goro, kashi na farko. Asabar 6 ga watan 7, shekara ta 2022, ƙarfe 11:01 na safe. Zaune nake gaban Abba na, hannuna bisa kumatuna, idona kuwa na kan ciwon kafar, idona kuwa na kan ciwon kafarsa wacce mun yi magani har mun gaji. Ilham, Abba ya kira sunana cikin sanyayyen muryarsa wacce duk sanda na ji ya kira ni da ita jikina ke kyarma saboda na san babu lafiya. Na'am, na ce kaina a ƙasa ina jiran in ji abin da Abba na zai ce mini. Ilham, kin ga wannan ciwon kafar tawa daɗa ta'azzara yake, gashi duk wata dukiya da muka mallaka a halin yanzu mun tashi babu ko sisi, ciki har da gonakin mahaifiyarki. Duk kin ce in siyar, na siyar, Allah bai sa an dace ba. Kallon Abba na idanuna na zubar da kwalla, na ce, Abba, to yanzu ya zami? Gashi kafar daɗa rarikewa take. Ya matsa fuska Abba na yi lokacin da yake ɗago kafar, alamun zafi yake ji. Da za ki amince Ilham, da na nemi miki aikatau a gidan Alhaji Abdullahi Zakin Naira. A gigice na ɗago kaina da na sunkuyar ina kallon Abba kafin na ce, aikatau kuma Abba? Ko ka mance kai da kake ce mini baka shiri da iyayen da suke tura 'ya'yansu aiki, amma kai da bakinka kake kira min in je in yi aiki? Na faɗa gabana na dukan uku uku. Tabbas inda abin da na tsana bai wuce a ce gani a gaban wasu sai na yi musu wanke-wanke da shara sannan za su bani abin da zan ci ba. Cikin mamaki da tsoro na ce, Abba, me zan gani haka? Kuka kake yi? Cikin muryar kuka Abba ya ce, Ilham, ba wai ina nufin ki dawwama kina aikin ba ne, ni dai buri na a ba da kuɗin aikin naki, in sun yarda mu fara zuwa asibiti tunda har yanzu ba mu taɓa tunanin zuwa ba, ko za a dace. Yanayin da na ga Abba ya shiga ya jefa ni cikin wani hali. Na ce, Abba, ka nemo wata shawarar amma ba wannan ba ta yi ba. Na miƙe rai a ɓace. A dole ina ganin Abba yana son ya sa a wulaƙanta ni. Yo in ba wulaƙantawa ba, ya ce in je wani gida aikatau, bacin na san zubar da mutunci ne, duk da na san ba shi da cikakkiyar lafiya. Kai tsaye ɗaki na nufa, na kwanta saman katifata wacce ta ji zanin gado milk color, kasancewar a ƙasa take, duk da hakan bai hana zanin gadon ɗama katifar ba. Kaina na kifa akan filo tare da tuno maganar Abba na ta gurin aikatau. Ya ilahi, na ambata idona na zubar da hawaye. Daga nan bacci ya awon gaba da ni. Ganin na shiga ɗaki, baba ya dogara kafarsa cikin ƙarfin hali ya wuce ɗakinsa, zuciyarsa fal baƙin ciki in amincewa ta da buƙatarsa. Ba ni na tashi ba sai wajen ƙarfe 2 daidai. Ina mutsake idona na fito tsakar gida ina cewa gaskiya na yi bacci mai nisa, tab, yaushe rabona da yin wannan barcin. Bayi na shiga na ɗauki buta na kama ruwa, kara na fito ne alwala. Na fito ɗakin don na gabatar da sallah. Ina idarwa na shafa addu'o'ina, na miƙe na ninke sallaya na cire hijab, kara na fito tsakar gida tambayar Abba mai za mu dafa zuwa dare. Da sallama na shiga ɗakin nasa. Bayan ya amsa da tsugunna kafin na ce, Abba, mai za a dafa? Ɗazu da safe ma ragowar gari na sha da suga. Rai a ɓaci Abba na yake kallo na, wanda ya sa na fara tsorata, don tun da mahaifiyata ta rasu lallashi na yake, amma yau shine da yi min irin wannan kallon. Na tambayi kaina cikin tsoro. Tashi tashi ki bani guri, ba na son ƙara jin maganar ki, Abba ya faɗa ya nuna ni da hannunsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na ambata a fili kafin na ce, Abba, ko na yi maka laifi ne? Abinda Abba na baya yi min na ga ya kuma yi min, wato harara, shi da ko mugun kallo baya min haka, kuma ko me nake so shi za a dafa, kasancewar ana yawan kawo mana sadakar abinci. Jiki a sanyaye na tashi na bar gurin, ido na tab da kwalla. Ina shiga ɗaki suka zubo. Har aka kira sallar la'asar Abba bai ce min komai ba, har aka yi magariba ko kula ni ma baya yi, balle ya ji na yi masa magana. Tunowa na ashe akan kin amincewa da bukatarsa da na yi ne ya sa shi yin fushi da ni. Kiran sallar azahar da aka yi ne ya sa ni fitowa daga ɗaki, saboda ina son idan ne alwala ne sallah in je gidan su Muhibba, ƙawata wacce muka gama secondary school a tare, in aro ₦100. Ina tsaye ina shirin shiga bayi na ji Abba na Na sauke rumfarfashi kamar wanda ya uban gudu. Da sauri na ɗakin cikin mamaki na gansa a zaune yana kuka, ga kafar na zubar ruwa. "Mun shiga uku," na ambata, sai kuma na fashe da matsanancin kuka. Ban san lokacin da nace, "Abba na, na amince, na yarda zan yi aikatau domin samun lafiyar kafarka." Albarka Abba ya dinga samun, har ce min ga 500 in siyo taliya a dafa, komai da yaji ne, tunda ba ma rabo da kayan abinci, amma yau kam ba mu da taliya, ta ƙare. Ganin fara'a a fuskar Abba na yasa ni ma na ji ni cikin farin ciki sosai. Na miƙe na haɗa wuta, na ɗora sanwa. Ruwan na tafasa na zuba taliyar, na tsiyayo manja, na yanko albasa. Bayan taliyar ta dahu na sauke na juye a kwando. Na ɗora manja na sa albasa. Ina gama haɗa komai na zuba wa Abba nasa, ni ma na zuba nawa. Ɗakinsa na je muna cin abincin muna hira har muka gama. Abba ya miƙe ya kuskure baki don gabatar da sallah, ni kuma na dawo ɗakina na yi tawa sallar tare da kwararo addu'o'i akan samun lafiyar Abba na. Washe gari bayan an yi sallah Abba ya tasa ni a gida saboda ƙafarsa. Abba ya tasa a gida saboda ƙafarsa. Ina idarwa na je na gaishe sa, ya amsa cikin sakin fuska. Na fito na haɗa wuta, wutar na kamawa na ɗora ruwan wanka haɗe da ruwan kunu. Yana yin zafi na ɗiba na je na sirka kana na nufi bayi, kasancewar soso da sabulun yana can. Cikin sauri ne wanka na fito, lokacin ruwan yana ta tafasa. Na dama kunu zuwa anjima na sa gasara, na sanya suga, na ɗauko kofin baba na sanya masa. Na shiga ɗakinsa da sallama. Amsawa Abba ya fuska a sake. Na durƙusa na ce, "Abba, ga kokon naka." Abba ya karɓa yana sanya min albarka na fice. Cire hijab ɗin da na fito daga wanka na janyo ledar kayan kwalliya ta cikin ƙwarewa irin tawa a fannin ado da kwalliya. Na tsara kwalliya mai ɗaukar hankali bayan mayukan da na shafa jikina da su masu ƙamshi mai daɗi. Miƙewa na buɗe akwatin kaya na ciro doguwar riga milk color, an yi mata fulawoyi da pink ɗin zane wanda ya matuƙar fito da kyan rigar. Bayan na feshe jikina da turare, na kawo rigar na sa, na yi rolling ɗin mayafin rigar a kaina tare da kallon kaina a madubi. Murmushi na kana na ce, "Alhamdulillah." Na ɗauki glass ɗina no respect na sa wanda ya rufe ilahirin fuskata. Duk wanda ya ganni zai ɗauka yar wata alhajin ce saboda irin shigar da na ko ni jin kaina nake a sama. Farin takalmi da farin mayafi na ɗauko kana da sarƙa da warwaro da ɗan kunne duk na makala su. Tunowa na ban sanya agogon hannuna wanda nake gayu da shi ba saboda a zahiri baya aiki, kawai dai ina sawa ne. Kun san in mutum yayi wanka, musamman ma ya ci tsaleliyar kwalliya, baya son ya dinga tafiya cikin rashin tsari. To ni ma a nawa ɓangaren haka ne, tafiya nake kamar yar wani mai mukami. Kofin da na sha kunu na fito da shi, Allah ya sa na yi wanke-wanke. Ina daga bakin ƙofar ɗaki na ina kallon fuskata a madubi. Na daga murya na ce, "Abba, yanzu ƙarfe nawa?" Abba ya kalli agogon wayar saka na ya ce, "Ƙarfe 10 saura minti 3." To, na ce, dan ba haka na so ba, na so a ce ƙarfe 11 ne yanzu. Na zauna har ƙarfe 11 daidai na fito haɗe da janyo ƙofar ɗaki na. Na je ɗakin Abba na ce, "Abba, zan je gidan su Muhibba." Abba ya ce, "Kin san dai ba na son ki fita ki kai yamma ko?" Abba, insha Allah ba jimawa zan yi ba. Abba ya ce, "A dawo lafiya." Na fice kai tsaye na fita bakin titi na nufa ina jiran na ya wata dalleliyar mota farasar mai masifar kyau ta biyo ta gabana, saura kaɗan ta bige ni. Cike da masifa haɗi da huci na jin haushin abin da mai motar ya min, na ja tsaki. Sai kuma na ga motar ta dawo da baya ta yi fakin a gabana. Rage tsayin gilashin motar sai na kusa da shi ya ce, "Yan mata, dan Allah ki yi haƙuri." Cikin ya matsa fuska na nuna wanda yake mazaunin direba da hannu kafin na fara zazzaga musu ruwan masifa ina cewa, banda tsabar wulakanci da rainin wayo, shi direban makaho ne ko ya baya gani ne? In banda abin da ya fi bani haushi bai wuce kin kula ni da direban yi ba, sai wani shan kamshi yake. Ibrahim, sai da na ce maka ba zan dawo ba, ba zan dawo ba, ba na son raini, amma kaga abin da ka janyo mana ko? Wanda saurayin ya kira da Ibrahim ya ce, "Afuwan Mubin, kamar inda ake yaban ahalin gidanku wurin tarbiyya da sanin mutuncin juna, bai kamata ka sauya naka halin ba." Ibrahim ya ƙara shi zancen yana dafa kafaɗar Mubin. Ni ko raina ya gama ɓaci sosai, gashi ban samu a daidaita sahu ba, gashi sun wani tare min gaba, ni kuma na kasa matsawa tsabar ina jin ruwan masifa. Ibrahim ya leko da kansa cikin sanyayyen murya ya ce, "Yan mata, ki yi haƙuri don Allah." Shi ko Mubin ɗin tsaki ya ja tare da cewa, "Aikin banza, aikin wofi, ni kaga ba tsayawa jiran ka zan yi ba, jibe ki." Mubin ya ja mota kamar wanda zai kuma bi ta gabana.
Iya jin haushi na ji haushi, ji nake kamar zan yi kuka tsabar bakin ciki. Gashi ina jin kamar in koma gida. Kallon jikina ne na ga ai ya ma watsa min kwatami. Na dafa kaina cikin zafin rai nace an yi shege dan kutumar uba, Allah sai ya saka min. In har kere na yawo, zabo na yawo, wata rana za su gamu. Ina tsaka da tunani na ji mai Napep na cewa, "Hajiya, tafiya ne?" Idanuwa na yi min zafi, na ce, "Eh, za ka je Ɗorayi." Mai Napep ya ce ₦100. Ba tare da na taya ba na ce mu je. To muna tafiya ina tuno wulakancin Mubin da bana haƙuri da abokinsa Ibrahim ne. Nuna masa ƙofar gidansu Muhibba ne. Bayan yayi fakin na ce dan Allah ya yi haƙuri in shiga in amso kuɗin. Mai Napep ɗin ya ce mini babu komai. Cikin sauri na shiga tare da yin sallama. Na yi sa'a Muhibba na zaune tana latsa-latsa a wayarta, gefe kuma mahaifiyarta ce take ba wa ƙaninta nono. Ina ƙaƙalo murmushi na ce, "Muhibba, ba ni ₦100." Mahaifiyarta na washe baki ta ce, "A Ilham, ke ce a gidan?" Ta miƙo min 200, na amsa na kaiwa mai Napep ya bani canji. Dawowa na ina murmushi na ce, "Ummi, ga canjin." Ummi ta ce, "Ki bar shi kawai Ilham, mu je ciki." Muhibba tana dariya ta fara tsokana ta tana cewa, "Wannan wankan fa?" Na yi dariya kafin na ce, "Na zuwa gidanku ne." Muka shiga ɗakin Ummi dukkanmu. Bayan mun gaisa da Ummi ta tambaye ni ya jikin abba na. Na ce mata ya ji sauƙi. Daga nan ta fice muka sha firar mu ni da Muhibba. Yana ya na ganki wani iri kamar kin yi ciwo, gashi idan ki kamar kin yi kuka? Muhibba ta tambaye ni. Tsaki Muhibba na tsaki na Muhibba, na haɗu da wani shege wanda kansa ke rawa, wallahi da tuni kun ji labarin ya sha bamban an kaɗe ni. Muhibba ta dafa ƙirji tana cewa, "Na shiga uku, garin yaya?" Cikin kosawa da ba da labarin saboda bana son in dinga tuno abin da ya min, ya sa ni cewa iskanci kawai. Ba ni na bar gidansu ba sai da muka yi wa Ummi gyaran ɗaki da wanke-wanke, muka sake gyara ɗakin Muhibba. Kasancewar gidan babba ne ya sha siminti, ɗakuna biyar ne a gidan, ɗaya na Ummi, ɗaya na Muhibba, ɗaya kuma na baban Muhibba, ɗaya na baƙi, ɗayan kuma yana mazaunin kicin ne. Bayan mun sanya turaren wuta a gidan, lokacin mun yi sallah azahar, muka shiga kicin muka fere dankali na Hausa muka soya. Kasancewar suna da miya, idan na je gidan su Muhibba sai ka rantse gidanmu ne. Ƙarfe 6 na yamma na ɗauko mayafi na ina cewa, "Abba na ya ce kar in daɗe, lallai yau zan sha faɗa sosai." Muhibba ta sa dariya tana cewa, "Ilham akwai tsoro gaskiya. To gashi baki ci abinci ba, ai sai ki tsaya idan ba za ki tafi baki ci ba." Ummi na jin mu tana dariya har na yi hanyar waje. Ummi ta ƙwala min kira, na amsa kana na zo. Bakan leda na ga ta miƙa min, ta ce, Aiko gashi na kulle miki a leda." Murmushi na ina tattaɓa dankalin kana na rufe baki ina cewa, "Ummi, har da miya?" Ummi ta ce, "Eh to, ki gaida baban naki, ki ce ina gaishe shi." Muka fito tare da Muhibba, muna tare muna tafi muna fira. Sannan a hankali muka iso bakin titi na tarin Napep zuwa unguwar mu Rijiyar Lemu. Muka yi sallama da Muhibba. Ina komawa gida na rangada sallama duk da na san zan sha faɗa. Shiru na ji babu alamun motsin Abba a gidan. Cikin kankanin lokaci na tsorata don ko sallah a magariba ba a kira ba ana harama. A iya sani na tunda Abba ya haɗu da ciwon kafar nan ya daina yawan fita, amma yau ina ya je? Na tambayi kaina ba tare da tunanin ai babu wanda zai amsa mini ba. Ban kawo komai a raina ba saboda ban ji wani yanayin damuwa a jikina ba. Don haka na wuce ɗaki na buɗe kana na ajiye dankalin cikin roba. Fitowa na tsakar gida ina mai cire no respect ɗin ido na ta na hau tunani. Kiran sallan magariba da aka yi ne ya sanya ni miƙewa, na je da ɗauro alwala, na dawo na shimfiɗa sallaya na kabbar sallah. Ina idarwa na fito tsakar gida na ɗauki kujera yar tsugunno na zauna tare da rafka tagumi. Abin da ya fara yi min ciwo shine rashin waya da bani da ita. Har aka yi sallar isha'i aka idar har ƙarfe 9 Abba shiru, babu shi, babu alamunsa. Cikin tsananin damuwa na fice kai tsaye shagon Dauda da ke kallon ƙofar gidanmu na nufa. Ina zuwa na samu da mutane, na nemi kan dogon bencin da ke ajiye a gefe na zauna tare da rabka uban tagumi. Lekowa Dauda ya cikin zolaya ya ce, "Yar Abba, me kike so? Na san dai ba kya wuce kayan kwalliya." Kasancewar yana sayar da su cosmetic ne. Ni ko na fara nisa a tunani saboda a halin yanzu Abba na kawai nake tunani. Tunda na ga dare yayi, ganin ban ce komai ba, cikin ɗaga murya Dauda ya ce, "Yar Abba." Da sauri na ɗago jajayen idanuwa na kalle sa na ce, "Na'am, akwai damuwa ne na ganki haka, yar Abba?" Na ce, "Ɗazu na fita na bar Abba na a gida, na dawo kuma na samu baya nan." Na ƙarashe maganar ina share hawayen da ke sintiri a fuskata tashi ɗaya. Gani ne Dauda ya fito ya zauna can nesa da ni, sai na ji ya ce, "Haba yar Abba, ai da kin kira shi a waya da kin ji inda yake. Ni dai buri na kawai in ji abin da ya sami Abba na, saboda kwata-kwata hankali na ba a kwance yake ba." Dauda ya ce, "Ai wani alhaji ne yake taimakawa marasa lafiya, shine abban naki suka tafi shi da Malam Ahmad, saboda akwai babban asibiti a cikin gidan. Bayan haka Ma ina tunanin ya ba wa abbanki gida a cikin gidan nasa. Kin san gidan kamar gari guda yake. Nuna Dauda ya fara magana nake jin zuciyata na zafi, duk da na san taimakawa abba na za a yi. To ni me yake nufi da ni? In zauna a gidan ni ɗaya ko kuma kawai ya daina suna ne? Bayan kafin in tafi sai ta nace masa na amince zan je aikatau ɗin. Maganar Rauda ce ta dawo da ni daga tunanin da na fara tafiya. Na miƙe jiki a sanyaye na ce, "To na gode, bari in koma gida." Tsabar baƙin ciki ne ya hana ni kiran Abba a waya. Na koma gida na ci kuka na gode wa Allah. Haka na kwanta ban ci komai ba. Kiran sallah asuba tare da ruwan da na ji an fara yi ne tashe ni, saboda tashi ɗaya gari ya ɗau sanyi. Abin rufa na ɗauka tare da fitila na je ne alwala, na dawo na kabbar sallah. Ina idarwa ne addu'o'i na ninke sallayar tare da komawa na kwanta, nan ji nake kamar ba ni da lafiya.